To malam yake cewa bihi, da manzan Allah ne, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, turhamul mauta, Allah yake jin kan waɗanda suka mutu. Bihi, da albarkacin annabi ne, turhamul ahaya, ake jin kan waɗanda suke raye. To da yawa za su ce, a kaji fa sun ce kuma manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da shi Allah yake jin kan wanda suka mutu, da shi Allah yake jin kan wanda suke raye. To akwai hanyoyi da yawa da wannan magana za ta fito wa mutum cikin sauƙi dalla-dalla. Allah maɗaukakin sarki a ƙarshen Suratul Bara'atu ko Suratul Tauba, Allah ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum, haƙiƙa manzan Allah ya zo muku daga cikin kawo kanku. Min anfusikum, kaga dan a nuna mana manzan Allah daga cikin al'umma ya fito, mutum ne kenan ko? A ciki Allah maɗaukakin sarki bayan ya ce laqad ja'akum, sai a ƙarshe ya yabi manzan Allah yake cewa bil mu'minina, ga muminai, ra'ufun, watan mai ra'afa ne, mai tausayi ne. Saboda haka kaga kenan duk wani abu da ya same ka a rayuwa na tausayi, daga wa ka samu? Albarkacin annabi ne. Sannan rahimun, mai jin ƙai ne ga muminai, bil mu'minina, mai jin ƙai ne ga muminai. To ko ina ka duba duk tafsirin duniya, in aka fassara ma bismillahir rahmanir rahim, in aka ce bismillahi da sunan Allah, arrahmani mai rahama ga kowa a duniya, arrahimu sai a ce mai rahama ga muminai a lahira. So da kaga manzon Allah sallallahu alaihi sallama bihi turhamul mauta, da shi ake jin kan waɗanda suka mutu. In dai ka cika da imani, ka samu jin kai, to ka ci albarkacin annabi. Sannan kuma bihi turhamul ahaya, da manzon Allah ne sallallahu alaihi sallama ake jin kan waɗanda suke raye. Wannan Allah ya riga shirya haka, ko mutum ya yarda ko bai yarda ba, ko mutum ya so ko bai so ba, ko mutum ya sani ko bai sani ba, manzon Allah sallallahu alaihi sallama da shi Allah ya shirya haka. Duniya a ci albarkacinsa, lahira ma a ci albarkacinsa. Shine Malam Ali Na Mangi yake wannan baitin waƙe ko yake cewa shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama babu kamar shi ne kwata-kwata. Waye kai, waye kamar ka? Wane ne isa kai darajar annabi? Waye ya kama da annabi? Waye san asali ya naka? Wane ne zai ce yana da kakanni da asali tsarkakan asali irin na manzan Allah? Waye san matuƙar rabanka? Kowa za a faɗa a ce wanda ya kaza yana da aljanna, innal ladina amanu wa amilu salihati kana lahum jannatul firdaus nuzula halidina fiha, duk za a faɗa. Amma ina ka ji an ce za su annabi? Ba wanda ya san matuƙar rabon annabi. Shine Malam Ali Na Mangi ce to tunda Allah ya yabe ka da kanshi, Allah ya yabe ka, to duka wanda ya ƙi kama ya gaba. In dai baka yarda da annabi sallallahu alaihi wasallama da shi ake jin kan rayayyu ba, da shi ake jin kan matattu ba, to baka fahimci Alƙur'ani ba. An gane Hausa? Akwai wani lokaci, Malam Amadu, shekara kaman zai kai ko 9 ko 10 haka nake tsammani, muna magana da Janar Babangida, sai yana gaya min yanda aka yi a wani abu da ya faru a nan Zaria. In ka je Samaru, kofan shiga ABU main gate, kamun ka kai daga hannunka na dama daga nan akwai wani guri da ake kira da suna Silver Jubilee. Wannan Silver Jubilee din, ABU da ta cika shekara 25, sai aka yi gidajen ma'aikata, staff quarters, a nan gurin. To wannan Silver Jubilee din albarkacin Professor Ango Abdullahi aka samu. Bayan an cika shekara 25, sai ya zamana Dr. Bala Usman mutumin shi Janar Babangida ne, tare suka yi ko sakandare ne nake tsammani. Saboda haka sai ya je ya same shi, ya ce mishi to kaga ABU za ta cika shekara 25 nan gaba kaɗan, ya kamata a yi wani abu wanda za a martaba ABU, a yi wani abu na alama cewa ta cika shekara 25. Ya ce an yi haka a Harvard, an yi haka a Oxford, an yi duk jami'o'in nan a tarihinsu da sun shekara 25 ko 50 ko 75 ko 100 ana yin wani abu domin tunawa da su. To nan ma ya kamata a yi. Saboda haka Janar Babangida ya ce to shikenan, amma zai tambayi wasu. Ya tambayi mai martaba Sarkin Zazzau marigayi, ya ce mai ya kamata. Ya tambayi magajin garin Zazzau Ambasa a marigayi a Alhaji Nuhu Bamalli, ya ce mai ya kamata.
To sai ya ce ma Professor Ango Abdullahi ga shawaran da aka yi, ce eh, lalle ya kamata. Me kaga ya kamata a yi wanda zai amfani ABU da sauran ɗalibai? Ya ce to ana buƙatar a ƙara hostel, ana buƙatar a yi kaza, ana buƙatar a yi kaza. Babangida duk ya bayar aka yi. Babangida ya sa a yi, amma wane ne sila? Dr. Bala Usman. Duk wanda yau ya zauna a wannan Silver Jubilee ɗin ya ci albarkacin wa? Albarkacin Dr. Bala Usman. Duk wanda ya zauna a staff quarters na Congo inda professor suke can ƙarshe ya ci albarkacin Dr. Bala Usman, domin shi ya ba da shawara aka yi. Waye kuma ya yi? Professor Ango Abdullahi. Duk wanda shi ma ya shiga yana da albarkaci, domin da aka ba da dama aka ba da kuɗin kuma shi ya bayar a yi. An fahimci Hausa na? Saboda haka komai sai ka ci albarkacin wani. Baka isa ka ce wai kai kawai kana da wani gaba da kawai zaka samu wani abu kai tsaye ba. Allah ba wanda ya ba wannan ya samu abu kai tsaye daga gurin shi sai Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi kadai ne Allah ya ce wa innaka latalaqal qur'ana min ladun hakimin alim. Banda Annabi to kowaye kai sai ka ci albarkacin wasu. A daular Gobir a da, sarkin Gobir ana kiransa da suna Amir Gobir ne, yana ciyar da mutane. Sai wata ran mutane suka same suka ce mishi to gashi akwai mutanen guri kaza suna kiran sarkinsa da suna Sultan, mutanen guri kaza suna kiran shi da suna Sultan, kai ma ya kamata ka dinga kiran daular da suna Sultan, ba Imaratu Gobir ba, ta koma Saldanatu Gobir. Ga Muhammadu Kanta a Kabi, shi ma yana kiran kanshi da suna Sultan. Sai ya ce a'a, ni a fahimta na abinda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce as-sultanu zillullahi, shi sultani wanda zai zama sarki na addini na musulmi to inuwar Allah ne. Ku bari sai lokacin da ya zama a nan cikin birnin da nake sarauta, ko a tsibiri ko a sabon birni ko a alƙala ko ma ina ne daular take a lokacin, ina iya ciyar da kowa ba mai kwana da yunwa. To daga wannan ranar sai na kira masarautata da suna Salɗanatu, ni kuma na kira kaina da suna Sultan. Sai da ya kai haka lokacin sarkin Gobir Malam Bawa Jangwarzo ya zama yana ciyar da mutane, ana abinci kaɓaki kaɓaki a kai ma kowa, ba mai kwana da yunwa. Sai aka ce to yanzu, ya ce yanzu ana iya kiran shi da suna Sultan. Saboda haka idan kai shugaba ne baka tausaya ma na ƙasanka ba, to baka zamanto ka zama shugaba ba. An gane Hausa? Yawwa, saboda haka wannan duk yana daga cikin abubuwan da malam yake nufi ana. To sai magana na gaba, malam yake ja'alnahu, mun sanya manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ja'alna hawahu, mun sanya ƙaunar Annabi. Hawa abinda a kalmar Larabci ake nufi duk wani abu wanda yake kamar nasar rai, hawa kenan. Amma aka ce hawahu a wurin Annabi, to ta'abiri ko kuma abinda malaman Larabci ke fassarawa shine watan kana son Annabi sakakkar soyayya, ba mu ƙayyada ba. Shi yasa zaka ce Ibrahim ma a diwani ya ce atani hawahu qabla an a'rifal hawa. San Annabi a sake ya zo min tun ban san menene san rai ba. San rai daban, san Annabi a sake daban. An gane Hausan? Shi in kana son Annabi ba wani muƙayyadi, zaka miƙa ne kawai ka miƙa ma Annabi. Annabi aula bil mu'minina min anfusihim. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi wa muminai soyuwa fiye da kawo kansu. Lokacin halifancin Umar bin al-Khattab, wata afwan, ba lokacin halifancin shi ba, lokacin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai zo gurin manzon Allah, shauƙin san Annabi ya kama, sai ya Rasulullahi, ina son ka fiye da yadda nake son kowa a duniya in ban da ni da iyalina. Sai manzon Allah ya ce da sauranka ya Umar. Ya ce to ya Rasulullahi, ina son ka fiye da yadda nake son kowa a duniya in ban da kaina. Manzon Allah ya ce da sauranka. Ya ce to ya Rasulullahi, ina son ka fiye da yadda nake son kowa a duniya har ma da kaina. Manzon Allah ce to al'ana ya Umar, yanzu ne Umar ka cika cikin mumini. Saboda haka shi Annabi in ana son shi, ana son shi ne ba wani muƙayyadi.
An gane Hausan? Duk wani abu da zaka ce so, to yana da iyaka. Misali yanzu malama, da akwai wanda in suna da mukami, za a gani kusa da su kaman sa mutu a kansu, amma suna barin mukamin sai kaga kowa ya watse. Akwai wanda in yana da wadata za a ga mutane kaman sa bauta mishi, amma in ya zama ya talauce babu wadatar, sai ka kuma mutane sun watse mishi. Wani hatta iyalan shi. Abin takaici yanzu wallahi malama mu, da akwai 'ya'yan da suke raina iyayensu saboda ba su da shi. Akwai matan da suke raina mazajensu saboda ba su da shi. Akwai ɗaliban da suke raina malamansu saboda ba su da shi. Akwai maƙwauta da suke raina maƙwautansu saboda ba su da shi. Duk akwai wannan. To amma shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ƙaunar shi ba ta da taƙayyudi. Ba dalilin a'a wane zai so annabi dan kaza. In dai Allah ya sa maka san annabi, to hawahu ne, ba wani muƙayyadi, kawai ana son annabi a sake ne. An gane Hausan? Shine wannan baitin da shi Abdullahi dan Fodiyo yake cewa ruhi bi hubbika fiddiya utahimu wa shauqu minni fi hawaka azimu. Kaji hawaka. An gane Hausan? Yawwa, wal qalbu masrurun bi zikri Muhammadin fi zikrihi nurun wa fihi na'imu. An gane Hausan? To shi manzon Allah ana son shi ne so wanda yake ba wai yana da wani iyaka ba, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Saboda haka ja'alna hawahu, mun sanya ƙaunar manzon Allah, fil hayati, a rayuwanmu, dilabana, ita ce abin da muke nema. Ba abin da muke nema mu dace a muna son annabi, to mu dace san da muke ma annabi ya kai mustawan da annabi ya san da mu, annabi ya san da ƙaunar da muke mishi, kuma annabi ya anshi ƙaunar da muke masa. To fatan mu kenan. Malam ya ce haka ne ko? Wa unsallana, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine yake ɗebe mana kewa fi kabarina, in muna kwance a cikin kabarin mu, sanda za mu shiga kabari, mu kwanta a kabari, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi zai ɗebe mana kewa. Wa jawabana, sanda za a tambaye mu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama albarkacin shi za mu samu mu ba da ansa. Wani zai ce a kabari a ce ko manzon Allah shi zai ɗebe ma kewa? Kwarai da gaske, domin ai mun san cewa idan mutum ya rasu, ayyukansa na alhairi za su zo mishi, haka nan wanda ba na alhairin ba. To duk wani aikin alhairi da ka samu, albarkacin wa ka samu? Albarkacin manzon Allah ne. Kaga kenan in ka samu yayewa na wannan kadaicin kabari, dan albarkawa ne? Dan albarkacin sai na Rasulullahi. Saboda haka manzon Allah shine wanda yake ɗebe mana kewa, walau a rayuwarmu walau a mace. Shehu Ibrahim radiyallahu anhu a diwani yana cewa salamun ala ɗahal aminu jalisi. Amincin Allah ya tabbata ga manzan Allah Ɗaha wanda yake zaɓaɓɓe na Allah, al'aminu wanda yake amintacce, jalisi shine abokin zamana. Abokin zama kamar ya duk inda ka zauna kana mu annabi salati, ai annabi na ansa ko? Ya ce duk wanda ya min salati zan mayar mishi. To kayi mu annabi salati ya mayar maka, waye abokin zamanka? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ko zama kake a ɗaki ka samu kaɗaici, za ka ɗauki waya ka kira wani ku hira, sai ka ga kaman ga ka gashi. Kaga ai wannan ya ɗebe maka kewa. To balle kuma shi manzon Allah wanda ɗebe kewan shi ruhiyan ne. Sannan shi Ibrahim ya ce salamun alal badar muniri anisi. Salamun, amincin Allah ya tabbata, alal badari, akan annabi wanda yake wata ne cikakke ɗan daren 14 15, anisi shi ke ɗebe min kewa. Duk wanda annabi sallallahu alaihi sallama ko alƙur'an da manzon Allah ya zo da shi bai ɗebe mishi kewa ba, to yana cikin kewa kuwa. Amma kana tare da manzon Allah, kana wa manzon Allah salati, ko kana karanta littafin manzon Allah alƙur'ani, to kaga wannan kai kana daga cikin waɗanda manzon Allah da alƙur'ani suka ɗebe musu kewa. An gane Hausan? Saboda haka manzon Allah shine wannan sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sannan in a kabari ne za a tambayi kowa, in an je lahira za a tambayi kowa ko? Wala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna mursalina. Za a yi tambaya.
To amma an tambaye ka yanzu, Malam Muhammadu, ka ba da ansa, Malam Ibrahim, akan sallah, ka bayar akan azumi, ka bayar akan haji, ka bayar akan zakka, ka bayar akan duk ayyukan alheri, wa ya zo maka da ayyukan alhairin? Ba manzon Allah ba? To ka ci albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. An gane Hausan? To Malam yake cewa wa bushra, ko manzon Allah ne bisharan mu, iza qumna, lokacin da muka tsaya muka miƙe, liyawmi hisabina, a ranan da za a ƙididdiga ayyukanmu. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ranan da za a ƙirga ayyuka, Malam da kawai sai ga ka ga manzon Allah, ko kuma an zo za a wuce sai ka ga manzon Allah na kallon ka yana maka murmushi. Saboda Allah, kai ka san ai ka sha ko? Ko baka sha ba? Ai ka san ka sha. Amma mutum ya haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko a duniya ne muƙaddara, ko bai gan shi ba, ko kuma ka ga manzon Allah ya ganka ya ɓata rai, ai ka san akwai matsala. Akwai matsala. Ko kotu ce ka je aka kira shari'a, wane wane aka tashi, wane wane ce kai ne wane, ya ce to alƙali ka ji ya ce to zaka ci kaza kaza ka misali, ko kuma ya kalle ka ce kai ne wane, eh, kawai kada kai, ai ciki zai ɗoro ruwa, ka san ai magana ta lalace. To shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama in mun tsaya a filin kiyama, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine bisharan mu. Ya aka yi zan bisharan mu? In mun gan shi mun san mun dace, in mun shiga cikin jama'arsa mun san mun dace. A ran tashin alkiyama babu wani abu da zai amintar da mu kamun a ƙirga ayyukanmu face mu gan mu a cikin tawaga ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma mutum ya gan shi ba a cikin tawagar manzon Allah ba, to duk inda ka ganka, Malam Muhammadu, to zuga ce ba tawaga ba. Ka san tawaga ta alheri ce. Kaza an ce tawagar sarki, tawagar liman, tawagar wani, ai tawaga ta alheri ne. Amma da ka ji an ce zuga, to ta yan tauri ce. Yawa, sai dai ka ji karar barandami da tsitaka kuma wala baro. To duk wanda ya gan shi a wani guri ba a tawagar annabi ba, to wata zuga ce, gayyan na ayye kenan. Allah ya kare mu. Yudafi'u anna kulli waqatin azabana, kulli waqatin, kowane lokaci, annabi sallallahu alaihi wasallama albarkacinsa, yudafi'u anna, Allah ke tunkuɗe mana azabana, azabar da mun cancanta a yi mana, amma albarkacin annabi Allah yake yaye mana. Tun ba dan albarkacin annabi, Malam Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, yanzu wani abu ne kake ganin ya cancanta duniyan nan da muke ciki a batta ma muna rayuwa? Ruwan saman da ake mana, in ba dan albarkacin manzon Allah ba a mana? Jiya, shekaran jiya waccan ko yau kwana 3, aka je tsakanin jihar Kogi da jihar Kwara aka kashe mutane. Yan jarida suka fara cewa an kashe mutum 10, an kashe mutum 7. Wai har ana hira da wani babba a gwamnati, an ce an kashe mutane da yawa. A'a, mutum 7 ne, it is only seven people are killed. Only mutum 7, ka ce only? Ai rayuwar ɗan adam ta wuce ka ce mata only. Me Allah ya ce? Min ajil zalika ta mana rabbi annahu man qatala nafsan wahidan, ko ba haka ba ne? Wanda ya kashe rai guda ɗaya, sharaɗin kawai bi gaira nafsin, ba wani ya kashe ba, aka kashe shi haka kawai bisa zalunci, faka annama qatalan nasa jami'a, kamar an kashe mutane ne gaba ɗaya. Wa ma wakili ne na gwamnati, an kashe mutane 7, yana magana wai a mutane 7 kawai aka kashe, mutum 7 kawai ne. Wala mutum 7 ba kawai ba ne. In dai mutum yana da hankali, wallahi idan shanun mutum, Malam Muhammadu, sun wuce shanun Ja'e ɗan Ali, in ji Shata, ya ce an kayi gabas akwai wani daji, duk dajin nan Ja'e da shi, duk shanun da ke cikin dawan gaba ɗaya na Ja'e ne. To kai ne Ja'e, a ce shanunka 7 sun mutu, ai ka ji takaici. Domin ai da siyar da su kai ko harawa ka siyo ma sauransu. Haka ne? To ina ga a ce rayuka na ɗan adam guda 7, wai wani ya ce a babu komai. Aka zo aka bincika, suka wuce 7, 15, sha kaza. Ana ta nuku-nuku, sai da Aljazira ta tona, ta yi hira, ta ce a'a, an kashe mutane fiye da mutum 100 tsakanin Kogi da jihar Kwara. Wasu suka zo su mai da abun kuma na ƙabilancin addini, Kiristoci ne kawai zalla aka kashe. Gwamnan Kwara ya ce a'a, an kashe Kiristoci, an kashe Musulmi. Amma waɗanda aka kashe a guri kaza da guri kaza, mutum kimanin kaza Musulmi ne, mutum kimanin kaza ba Musulmi ba ne. To wai har yanzu mun kasa gane ciwon kanmu.
Kenan in an kashe musulmi kai Kirista baka damu ba, to ba Kiristan ƙwarai ba ne kai wallahi. Kenan in an kashe Kirista kai musulmi baka damu ba, ba musulmin ƙwarai ba ne kai wallahi. Duk rai in an kashe ta, wallahi in dai kai musulmin ƙwarai ne ko Kiristan ƙwarai ne, dole kai baƙin ciki an kashe wannan ran bisa zalunci. Jaridun gida suka ɓoye, suka ƙi faɗa. Akwai wani kamfanin jarida, akwai tsohon gwamnanmu na jihar Kaduna, Kanawa Bakar Ɗangiya Umar. Sai da ya kira wasu ya magana da su, ya ce wai dan Allah ba ku ji labarin abin da ya faru a Kwara da Kogi ba ne? Kun buga labarai daban-daban a jarida, sun buga labarin APC za su yi convention kaza, za a yi kaza, amma ba su rubuta labarin mutanen da aka kashe ba. Sannan suka fara magana akan labaran. To yin saboda Allah, a irin wannan kisa da ake yi wa mutane, kai in banda albarkacin manzan Allah sallallahu alaihi sallama, da duniya tuni ba a tashe ta ba. Yau a da safe akwai wani rahoto da BBC suka fitar. Sun yi hira da wani mutum, sunan shi Malam Sabo, ɗan jihar Jigawa ne. Haka kawai, Malam Mamadu, yana tafiya zai je gona, kawai 'yan sanda suka kama shi. Me na yi? Suka ce an yi fashi, ka ansa ka ce kai ne. Ya ce wallahi ba zan ansa ba. Ban yi fashi ba, haka kawai ku ce ni ne, wallahi ba zan ansa ba. A ba za ka ansa ba, eh to shikenan. Ya ci gaba da tafiyar shi, kawai suka ɗauko AK-47 suka harbe shi a nan a gwiwan hannun shi. Ga hannun nan ya yi wani iri. Kuma suka kama shi suka kai shi gidan yari. Ya gama kwanaki a state CID, aka kai shi gidan yari, aka dawo da shi, aka kama alkali. Alkali ya ce a jiya ajiye shi, ce sai a yi wata 12 ba ƙara ɗauko shi an kawo shi kotu ba. Matar shi yana da 'ya'ya uku, haka nan ya haƙura yar aka raba auren, sai da ya shekara 11 a gidan yari. Alƙalin kotun in an kawo sai ce Malam Sabo ka yi haƙuri, ba abin da za mu iya, manyanmu ne suka ce a maka haka. Ba ka barin alƙalancin? A haɗa kai da kai a zalunci mutum, wai ka ce manyanku ne? In ka je lahira za ka yi bayani. Wallahi mutum zai ci ƙane shi a lahira. Ba ruwan Allah ka ce manyanka ne. Ba inda Allah ya ce ka goyi bayan zalunci. An fito da shi, ya ce wallahi gidan yarin da aka kai shi, kuma ƙwarƙwata, kuɗin cizo, ba abin da duk na cutarwa da babu. Ya ce wallahi babu mutum ɗaya a gidan yarin mai lafiya. Sai da aka kawo Chief Justice na Jigawa na yanzu, yana ran gadin gidan yari, sai ya zo ya ga yadda wurin yake, ya ga halin da suke ciki. Ya ce da a rubuta su a cikin wanda aka kai ma gwamna aka yafe musu gaba ɗaya. Yanzu ya fito shi ne yake faɗin wannan. To hannunka da aka harbe ka ya aka yi ka warke? Ce wallahi Allah kawai ya warkar da shi, banda ampiclox da yake da damar da zai iya siya, ba wani abu da aka yi. Amma hannun ya yi wani bororo haka, ya yi wani bokoko, ba da yake gani, ya dai warke a haka. To yanzu saboda Allah, da polis ɗin da suka mai haka, da alƙalin da ya mai haka, ka gaya min ta ina za su sadu da rahamar Allah? Ku kama mutum ba gaira ba dalili, ku kulle shi. Wani irin zalunci ne irin wannan? Wannan fa ita ce ƙasar da muke zaune a ciki. Ita ce ƙasar da wai wasu suke jin haushinmu in mun faɗi gaskiya. In mun ce an yi kaza na zalunci, ya zama mun yi laifi. In mun ce wani ya zalunce mu ko ya zalunci wani, a yayi laifi. Wani an yi kaza ba daidai ba, an yi laifi. To wallahi ba za mu fasa faɗa ba. Wanda duk yake ganin yana da abun ba mu, wallahi bai da abun ba mu. Allah ya riga ya mana lutufin da zai mana, ya kuma ba mu abin da zai ba mu, yana kuma ba mu abin da zai ba mu, zai kuma ci gaba da ba mu abin da yake ba mu na alkhairi. Amma ba za mu fasa faɗin gaskiya, mu ga gaskiya mu ƙi faɗa ba, wallahi ba za mu fasa ba. Duk inda muka ganta wallahi sai mun faɗa. An kashe fiye da mutum 116 a arewa, Kwara, Kogi, yau ka ji shiru. Da malaman Juma'a yau wani abu ne ya faru, abin da ya shafi siyasa, da yanzu an cika ko'ina da surutu. Mi makan mu faɗa, mu gaya mu kanmu gaskiya. Mumbarin Juma'a ba wai mumbarin da ita kullaha ne kaɗai ba, ba mumbarin da uba shirkun bi kudumi sha Ramadana ne kaɗai ba, mumbarin faɗa wa al'umma gaskiya ne da halin da ake ciki. Shine huɗu ba ai. An kashe mutum 116. Yanzu mutanen da ake magana an kashe sun kusa 200 wanda aka gawo su.
Shekaran jiya mun yi magana, an kashe mutane a Tafoki a ƙaramar hukumar Faskari a jihar Katsina. An kashe mutane a gurin Shinkafi a jihar Sokoto ko Zamfara. Duk ba abin magana ba ne. Wai yanzu mun mai da rayuwar mutane ba mata da kima, ba za a faɗa ma an kashe ba. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wallahi Malam Mamadu, ni Muhammad Awal Sharif, wallahi na riga na shirya daga nan in aka kama ni, wallahi wallahi alhamdu. Shi sanya duk shekara in ta zo, abinda nake fara ƙoƙarin yi, na tanadi abincin da zan bar ma iyalina. Na tabbatar da in Allah yadda in an kama ni, to sana da abin da za su tsawon lokaci su yi mana addu'a. Amma wallahi da rayuwar ka san gaskiya ka ki faɗin gaskiya, wallahi azim gwamma mutuwa a ƙarƙashin ƙasa, wallahi ya fi maka. Ita gidan yaron nan fa da mutane wadda suke gudu, Allah da kanshi ya ba mu labari na annabawa. Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam da kanshi ya ce ƙalar rabbu sijinu ahabbu ilayya mimma yad'una ni ilaihi. Ya Allah, da in yi abin da suke so, wallahi gwamma ka kai ni gidan yarin. Haka Annabi Yusuf ya faɗa, ko ba haka ba ne? To idan akan gaskiya ne aka kama ka, wallahi ka gode ma Allah. Idan akan gaskiya ne aka ce an tsare ka, ka gode ma Allah. Ba ƙaramin illa ne ka rayu kana ganin gaskiya ba ka faɗin gaskiya ba. Wallahi gwamma ka rayu a inda ba ka iya magana, balle ka faɗi wanda ba haka ba. Ko mutane sun kasa ganewa wannan abin da ke faruwa yanzu, Sakkwata, Zamfara, Kebbi, ya shiga Neja, ya je Kogi, ya je Kwara. Ya kamata mutane su yi la'akari, gwamnati kuma ya kamata ta sani. Muna gaya musu hanyoyin da za mu iya faɗa. Kwara, Kogi, duka Malamadu yanayi ne wanda yake a daji ne mai duhu, ana kiran shi thick forest. Daji mai duhu wanda yake akwai bishiyoyi masu duhuwa wanda mutum zai ɓoye. Idan mutum ya gagari mutane a dajin Zamfara da Sakkwato da yake sahara ta fi yawa, ina ga kuma inda ya je daji mai duhuwa? Za su je su ringa kashe mutane. Waɗanda suke al'umma gurin ba za su iya haƙuri yanda mutanen arewa suka haƙura ba. Don arewa akwai tawakkalin da ake mara amfani. Ɗan ta'adda an cewa a yafe mushi, an zalunce ka an cewa a ba komai ka ban mu Allah. Azzalimi kana kallon shi ya zalunce ka, ka ban mu Allah. Ina aka ce haka? Wannan ba tawakkali ba ne wallahi. Wanda ya zalunci dole a tsayi da hukunci a kansa, shine adalci. To haka ake a arewa. To su can mutanen kudu wallahi ba za su yarda da wannan ba. In gwamnati bata ɗauki mataki akan wannan ta yi abin da ya kamata ba, Allah ya sauke. Amma an ɗauki hanyar haddasa yaƙin da bai da ƙarshe tsakanin ƙabilun Najeriya. Allah ya sauke, Allah kai ya nuna mana haka. Amma wallahi ya kamata gwamnati ta san abin yi akan wannan hali da aka shiga. Rayukan da ake zubarwa, wallahi Allah ba zai bari su tafi a banza ba. An gane Hausan? Allah ya datar da mu. Malam yake cewa falaulahu, ba domin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, haka ne ko? Uzibna ko kuma uzibna, da Allah zai yi mana azaba. Fakam ai da yawa narkabun nahaya, abin da Allah ya hana mu muke aikatawa. Da yawa mun aikata abin da Allah ya hana mu ko? Kaga kenan albarkacin annabi za mu samu yayewan. Alhamdulillah rabbil alamin, alhamdulillah rabbil alamin. To kaga Malam Ahmadu, Allah kenan. Shi Abdullahi dan Fodiyo yana cewa iza kana al-kalamu kalamu sidiqin yusaddiquhu al-mu'azzin wal adisa. Idan mutum ya zamana yana magana magana ta gaskiya, to sai Allah ya sa a kira sallah ko kuma ya atishawa. To kaga sai Allah ya tabbatar da magana da muke faɗi gaskiya ne. To ko muna nan akai insha Allah. So da haka falaulahu, ba domin annabi ba, uzibna, da an yi mana azaba. Fakam narkabun nahaya, so da yawa muna aikata abin da Allah ya hana mu mu aikata, muna aikatawa. Saboda haka shi sanya manzon Allah shine amintakar mu sallallahu alaihi wasallama. Ko akwai wanda baya sabo? Akwai? Shi ya sanya ai manzon Allah da kanshi me ya ce? Kullukum khata'un ko? Dukkanku masu kurakurai ne, masu saba ma Allah ne, amma wa khairal khata'una tawwabun. Waɗanda suka fi a cikin masu saban Allah masu tuba zuwa ga Allah. Saboda haka mu tuba zuwa ga Allah a kowane lokaci. Shi manzon Allah shine amintakan mu sallallahu alaihi wa alihi wasallama.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda mai Badamasi yake cewa ko yana cewa: amanin minal ahwali ya hairu alimi bi zulli si'alin ya dabibi wa hakimi ajirni minan nirani ya hairu rahimin ko wasalli alal mukhtari min ali hashimin shafi'ul wara yawman iza amruhum shadda. Manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallama. To malai yake cewa izas waddatin niranu, lokacin da wuta ta yi baki, ita wutar lahira za ta sa wasu fuskoki su fari, wasu su baki tun kan su shiga. Allah ya ce mana yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuhun, ranan da wasu fuskoki za su yi fari, wasu fuskoki kuma za su yi baki. Akwai fuskokin da wujuhun yawma izun nadira, akwai fuskokin da zaka ga fuskokinsu suna walwali, suna kyalli, ya tsanuruhum bayna aidihim wa bi amanihim, wanda haskensu yana gudana ta gaba ta baya ko ina. To Allah ya sa mana cikin su. To malam yace izas waddatin niranu, lokacin da wuta ta zama baki kirin, wasta aral laza, wannan wutar ta lazza, iltahaba, ta balbalu. Ka san Malam Muhammadu, wuta in kaga ta wurin mai balangu ai wuta ce, amma ba ta baka tsoro akan kaga wuta wadda take balbali. Lahab ya kaga harshen wutar na tashi, ai ta fi tsoro ko? To saboda haka shine malam ya ce in lokacin da wuta ta huru ta yi baki, laza ɗin nan ta ruru tana fitar da harshenta, waja'at ilal asi tamizu taghayyuzan, waja'at, aka zo da ita wannan wutar, ilal asi, aka zo da ita gaba ga wanda yake saban Allah, tamizu, a lokacin wannan wutar tana kumburi ga baki ɗaya, tagayyuzan, tana cika tana batsewa, ta kadu ta mayyazu minal gaizi, kai ka ce za ta fashe saboda kumburin da wutar take yi. Ai akwai waɗanda ba za su ga wutan ba ko? Allah ya sa mana cikin su. Allah ya ce mana akwai waɗanda la yasma'una hasisaha wa hum anha mubaduna. Akwai waɗanda su ƙarar wutan ma ba za su ji ba balle su shige ta, domin ita wutar ai wanda zai ganta ma shine wanda zai shiga kai shine zai ganta. Wa burrizatul jahimu liman ka gani, wanda zai shiga shi zai ganta. To mu Allah ya sa muna cikin wanda ba za mu ji kukanta ba balle mu ganta, balle mu kusance ta. Allah ya kare mu. To malam yake cewa walam tajidul amlaku min hata hafuza. Al amlaku, mala'iku ma a wannan ranar, lam tajid tahaffuza, ba su da iko su kare wutar su da kansu. Mala'iku fa, Malam Amadu, la ya asuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna, amma su da kansu in Allah ya zo da wannan wutar, to a lokacin tsayawa za su yi kawai su ga ikon Allah, saboda Allah ya riga lokacin ya ce limanil mulkul yau, wake da mulki yau? Ba mai iya magana, ba mai iya kusantar Allah, ba mai iya cewa komai a gurin. Wa hash'atil aswatu lirrahmani fala tasma'u illa hamsa. A wannan ranar kowa murya ta dusashe, in ma kuka kake kukan bai fitowa, an yi shiru, baka jin komai sai motsin numfarfashi da haki na mutane. Saboda haka a wannan ranar muna da majingina guda ɗaya, domin a wannan ranar sunan Allah tsabatan muntaƙimu ne kawai zai zo a ranar kiyama ba. Ai sai Allah ya fara tajalli da sunan shi na muntaƙimu. Iza shamsu kuwirat, ita ake gani a sama ko? To an fiɗe ta. Taurari ga sanin da ya izan nujumun kadarat, an tarwatso su ga baki ɗaya. Yawman da wil ardu gairal ardi, ita ƙasar kanta an nannaɗe ƙasar da kake gani an jingine ta. Shi yasa Allah da kanshi ya ce alqari'atu malqari'a iza waqatil waqi'a, in mai aukuwa ta aiku a wannan lokacin, laisa lokaci aka ji ba, ba magana kuma ƙarya, akwai kiyama ko babu, to ta faru ta ƙare, in ji Bahaushe. An yi wa mai dami da ya sata, kaga ba shikenan ba, ta faru ta ƙare. Mutum ne ya noma, Malam Muhammadu, buhu ɗaya ya noma, ya kawo gida jingine, sai aka sace. Da ya dawo gida aka ce, buhu nawa ka samu? Ce ai ta faru ta ƙare, buhu ɗaya na noma, buhu ɗaya aka sace, magana ta ƙare. To ran tashin alkiyama haka ne, ba wani inda mutum zai je a wannan lokacin. Allah ya yi tajalli da sunan muntaƙimu. To a wannan ranar ba wanda za a samu sausauci, a samu dace, a samu sanyi a gurinsa sai wurin sai na Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallama. Ya akramul halqi mali mal aludhu bihi, ko inji mai Alburda, ya kai fiyayye cikin halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ba ni da wanda zan jingina da shi, ba ni da majingina, ba ni da madafa siwaka in ba kai ba ya Rasulullahi. Inda hululul hadisin alami, ko lokacin da wannan tashin alkiyaman ta auku, ko kuma ma in a nan duniya ta musiba ta zo, to ba ka da wani majingina siwahu face shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka a wannan lokacin yushaffi'uhu fina, Allah zai ba annabi cetonmu. Al'ilahu, Allah wanda yake shine ubangijinmu, iza laza, lokacin da ita laza ɗin nan, wutar laza, yulaqi biha man dalla an dinihi gayya, man wanda dalla ya bata, an dinihi daga addininsa, yulaqi gayyan, lokacin da zai shiga cikin yalƙauna gayya, to a lokacin mu sai mu ci albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba za mu ji ƙarar wuta ba, ba za mu ganta ba, sai aljanna insha Allah. Allah ya datar da mu. Malam ya ce na jauna bihi fi dahar min kulli nukubatin. Mu fatin a rayuwa, rayuwar nan tamu da ka gani, tun a rayuwar nan na jauna bihi, mun tsirata ne, mun tsira ne bihi dan albarkacin annabi, fiddahar, duk tsawon zamani, min kulli nukbatin, daga kowane irin musiba. Duk musibar da kaga ta zo mana ta kauce mana, to albarkacin annabi muka ci. Duk musibar da kaga ta zo da tsanani ta zo mana da sauƙi, to albarkacin annabi muka ci. Saboda haka mu na jauna bihi fi dahri min kulli nukbatin, Allah ya tsiratar da mu iya tsawon zamani daga kowace musiba danwa dan albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wa fuzna bihi, kuma mun rabauta, ashabul jannati humul fa'izuna, to mun zama fa'izai, mun rabauta fil hashari, a ranan kiyama, a filin kiyama, min kulli kurbatin, daga kowane irin bakin ciki mun rabauta saboda albarkacin annabi sallallahu alaihi wasallama. Wa nilna bihi fil arshi, mun riski, wa nilna bihi, mun riska dan albarkar annabi, fil izzi, kowace irin ɗaukaka, wallahi mun riske ta na albarkacin annabi. A sharafa rutubatin, mafi girman ɗaukaka, to mun same ta dan albarkacin annabi ne. Yanzu alama da in ba nan albarkar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, iri na ina ka fito zunubi, ina za ka zunubi, ba kai karatu ba, ba kai ka sallar dare ba, ba kai kaza ba, mutum har ya iya faɗin wani abu akan annabi, ai malam Madu, wallahi sai albarkacin annabi. Amma in ba dan albarkacin annabi ba, irin mu mu zo mu karanta irin wannan yabo na manzon Allah ma, wallahi ba zai yiwu ba. Ba mu kai ba ko kaɗan, ba mu ma kusanci abin ba balle mu iya. Amma albarkacin manzon Allah sai ka ga muna faɗa, ana jin daɗin abin da muka faɗa dan albarkar annabi, ba dan mun isa ba, ba dan mun sani ba, ba dan mun cancanta ba, sai domin albarkar manzon Allah. Kawai mu muna yi ne kamar yadda mai ishiriniya ne ya faɗa, ko mai wutur nan ne ya faɗa, madahatu rasulullahi madahu isabatin, ina yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yabo ne dan in dace. To mu muna yi ne dan dace, amma mun san ba mu isa ba ko kaɗan. Malai ke cewa yafuhu bi rayyahu nasimi bi ɗaibatin. Rayya annasimu, turaren nan na nasim, akwai wani turare da ake kiran shi nasim, wani turare ne da ake yin shi, Malam Muhammad, daga wata fulawa da turanci ana kiranta da suna rose, rose, rose. To ita wannan fulawar daga ita ake yin turaren nasimu. To ya fuhu, shi wannan turaren na nasimu yana ƙanshi ne biɗai bata a garin Madina birar yahu domin ƙanshin annabi. Turaren da aka yi a Madina, Malam Madu, ya fi ƙanshi akan turaren da aka yi a Makka. Idan aka je akwai kamfanonin turaruka da Malam Madu, in suka haɗa turarukan, to ba za su haɗa su a wani guri ba, sai sun je suna da factorin su a Madina, a Madina za su yi. In aka yi turare a Madina, idan an sa, akwai wani babanmu ya rasa Tudun Wada, Alhaji Audu Maguru, ya ce duk turaren arziki ba za a ce shinshina ba. In ka ji an ce zo ka shinshina ka ji, to ba turaren ƙwarai ba ne. To turare na kirki ai da ka zo a guri ya gani. Amma ka ji an ce shinshina ka ji turaren da na sa, to ba turaren ƙwarai ba ne. Amma turaren kirki ai ba sai an ce ka shinshina ba ko? Yau wato saboda haka a Madina in aka haɗa turaren, in an sa bai wuce rabin ɗakin nan ba, to in a Madina aka yi sai ya gama ɗakin. To shine malam yake magana, ya fuhu, yana tashi ƙanshin annasimu na wannan turaren nasimun biɗai bata a Madina birar yahu saboda ƙanshin annabi. Saboda ga ƙanshin turaren, ga ƙanshin annabi, to sai gurin ko ina ya game ya ƙanshi ga baki ɗaya.
Malam ya ce faɗu ba liman fiɗe batun yanshi ƙwarayya. Faɗu ba, kai, aljanna na maraba da wanda fiɗe batin gashi a cikin Madina kuma yanshi ƙwarayya, yana jin wannan ƙanshin na turaren da ya cakudu da ƙanshin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wannan duk albarkar manzon Allah ne. Allah ya datar da mu. Ya dufu, malai ce idan mutum kaga yana dawafi, wayas ako kaga yana sa'ayi fil maqami, a wurin muqama Ibrahima, ka abatan, sai ga mutum kaman yana fushi, kaman yana cikin kunci, amma ba kunci bane, a'a, wai rusul bainal marwataini sababatan, zaka ga yana sauri, yana gaggawa ya sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, ba dan komai ba, sababatan, domin shauki, ya kosa ya gama wannan ya je gurin manzon Allah. Tara anfusul ushaku, zaka ga anfusu, rayukan al'ushaki, masu ƙaunar manzon Allah, samma mazabatan, a nan zaka ga suna narkewa. Zaka ga wanda ƙaunar annabin ta ci ta ce ga me za ka ci? Malamu da gashi ka zo, ga ka ga manzon Allah, ko ga ka ga ɗakin Allah, sai ka rasa me zaka roki Allah ma, sai ka rasa, saboda zuciyan ta narke. Kana so dama ka je ɗakin Allah ka roki Allah, to ga ka ga ɗakin Allah. Kana so ka je Madina ka wa annabi salati, ka yi ba annabi, ga ka ga annabi, sai ka rasa me zaka ce. Sai ka roki Allah abinda kawai ya zo maka. Akwai wani mutumin Anambra, Malam ya musulunta. To sai suka je aikin umra tare da shekarar suka je tare da wani malaminmu, babban malaminmu ne a Tudun Wada, Sheikh Malam Yahuza, a lecturer ne a FCE. Da aka zo ana dawafi, an ƙara dawafi, ana addu'a, shi sai ya zo ya tsaya bakin daidai ƙofar ɗakin Allah, ya ce, "Allah, Allah, I like Mercedes blue." Sai da ya gama shi yana son Marsandi kuma blue yake so. Ya ce, "Allah, I like Mercedes blue, blue, Allah, a big house in Onitsha and another house in Aba, and I need another house in Umuahia. So if it is possible, I also need it in Abuja." Shana wani wai Allah yake gaya wa bukatunsa, kuma iyaka gaskiya shi kenan. Allah, ina son Marsandi blue, ina son gida a Onitsha, ina so a Aba, ina so a Umuahia. Allah, in zai yiwu ma ina so ka bana Abuja, wai in zai yiwu ma. To saboda haka in ka je zaka rasa me zaka ce, ga ka ga Allah, sai ka rasa ma me zaka ce. Ɗakin Allah ne kake ji, inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata. Ka ji labarin manzon Allah, ya ayyuhal muddassir, ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal muzammil, inna wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, bashiran wa naziran, inna fatana laka fata mubina. To ga ka ga annabi, ga ka ga ɗakin Allah, sai ka rasa ma me zaka roƙa. Saboda haka malam yake cewa yasuqu tuqa, attuqa, wanda yake mai tsoron Allah, ya suku, zaka ga ana jan shi, ko kuma attuƙa, tsoron Allah, ya suku, yana jan mutane, isabatan, gungu gungu, ilaihi, zuwa ga annabi, sa'ayan, tafiya wadda ba ta gajiya ba. Wa amma, malai ce, amma ana, ni ɗinnan, fazzanbu, ni mai zunubi ne. Saboda haka zunubi yamna ani sa'aya, ya hana ni in tafi gurin annabi. Allah ka sa in samu dama na tafi na ziyarci manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wannan iyakar fa yabo ne da ƙauna yake wa manzon Allah. Ya yadda saɓon ko kuma zunubin shi ya hana shi ya samu kusanci zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Allah ya datar da mu. Sai mu tsaya nan ko? Insha Allah sai mu tashi a saura baituka kaman huɗu kenan ko? Wata malamu da mutane da yawa ba sa fahimtar cewa shi Allah subhanahu wata'ala, duk abin da Allah ya yi ba a canzawa, to amma Allah na sauƙaƙewa. Yamhullahu ma yasha'u wa yusbitu wa indahu ummul kitab. Allah na goge abin da ya so, ya tabbatar da abin da ya so. In ka roƙi Allah, yaushe ne nake gani mutane suna kokawa a cewa akwai asibitoci a nan jihar Kaduna da yawa da ma'aikatan suke ansar kuɗi ba da izinin gwamnati ba, kuma kuɗin ba za su yadda kai transfer ba, saboda ai in kai transfer za a gane, za a gane, za ka iya nunawa ga dalili, sai su ce sai cash. In ka ba su sai su soke kayansu. Saboda haka ya kamata ka ga irin wannan wanda ke da alhaki a gwamnatance su bincika su gani. Ya kamata a bincika, amma kuma ita kanta gwamnati in an bincika din, to ya kamata kuma ma'aikata a yi musu adalci.
Wani adalci ya kamata a musu? Za ka iya samun mutum yanzu, Malam Muhammadu, mutum malamin firamare yana karantarwa a firamare a Soba, amma daga Zaria aka ɗauke shi aiki. Ana ba shi 70,000. A 70,000 kake tsammanin zai ishe shi kullum ya tashi daga Zaria, muƙaddara Tudun Jukun, ya je Soba ya karantar, ya taso ƙarfe 2 ya dawo Zaria? Saboda Allah zai yiwu? To kaga ya kamata gwamnati ta yi adalci, ta ringa ba mutane albashin da zai ishe su. Amma sai ya ɗauki kuɗin a ba waɗanda bai kamata ba, wasu waɗanda mayaudaran 'yan siyasa ko wasu mayaudaran 'yan kaza ko wani abu makamancin wannan. Ya kamata gwamnati ta sa ido ta ringa yin abin da ya kamata akan irin wannan. Wallahi Malam, in daula ta tsaya ta yi adalci, wallahi komun daren daɗewa wannan daular Allah zai riƙe ta, za ta daɗe. Akwai daular da aka yi, Ottoman Empire, wadda ta fara daga Turkiya. Wannan daular, Malam Usman, Malam Muhammad, an yi ta tun 1298, shekara kamar 600 ko 500 da wani abu bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai da ta kai 1918 zuwa 1924 kamun ta tarwatse. Kaga in kai lissafi 12 wani abu, kaga ta shekara wurin 600 kenan ko bakwai ko? Tunda kaga 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, shekara wurin 700. Wannan daular, Malamu, da abin da ya riƙe ta a lokacin, adalci. In kai musulmi ne za a maka adalci, in kai ba musulmi ba ne za a maka adalci. Wannan daular ta yi ƙarfi sosai. Da aka tashi rusa daular, sai aka yi amfani da mutanen da ke cikin daular, suka ba shugabannin daular shawara, aka ringa ciyo bashi. Bashi ya karya daular Usmaniya. So da haka, Malam Muhammadu, duk abin da za a yi, gwamnati ta kalli gaba, ta kalli baya. Ciyo bashin da ake yayi yawa, ciyo bashin da ake yayi yawa. Shi sa na faɗa a nan lokacin gwamnatin da ta gabata, duk wanda zai ce mana an yi aiki a nan jihar Kaduna, ba mu da shakka an yi aiki, mun yadda an yi aiki. To amma me yasa aikin ba a yi shi da abin da ake samu ba, sai aka ciwo bashi? Ba wani bayanin da wani zai min ya ce min bashi alheri ne, babu shi. Bashi wallahi sharri ne. In ka ci bashi ai dole ne. Malam, kana da damar da zaka ce da iyalin ka je ka ciwo bashi? So da haka bashi ba alhairi ba ne. Babban matsalar da mu muka fuskanta da gwamnatin ta gabata shine an yi ayyuka amma da bashi. To idan yin aiki da bashi bajinta ne, kowa zai iya. Amma ya zama na cewa ba bashi aka ciyo ba, abin da kake samu ne kake ciyar da iyalanka, to ba abin da ya kai wannan daɗi, ba a ce bashi ka ciyo ka zo ka ciyar da iyalanka ba. Gwamna Makarfi ya shekara 7 yana gwamnan Kaduna a wannan karnin, ya shekara 1 a karnin da ya gabata, ko tun da 1999 ya hau, sai da ya wurin wata kamar 5 kamun a shiga 2000. In ka hada shekara 8 kenan ko? To a shekara 8 da gwamna Makarfi yayi yana gwamna, bai ciyo bashi ba. Ya gina makarantun firamare daban-daban, ya gina jami'ar jihar Kaduna, ya gina asibitoci daban-daban. To haka ya kamata a yi, ba magana cin bashi ba. Ba yanda za a yi ciyo bashi ya zamanto alhairi, ba kuma yanda za a yi kisan mutane, zubar da jinin mutane ya zamanto alhairi. Kuma ya kamata mutane sani, dan mutane da yawa na kwana biyun nan ana ta surutu akan malamai su shiga siyasa. Wallahi malamai su yi makansu kiyamun laili. Siyasa ba ta malamai ba ce. Ban ce kan malamai su shiga siyasa ba, amma idan malami zai shiga siyasa, to ya ji abin da shekaran jiya aka faɗa ma Sheikh Pantami. Ya je zai yanki katin APC, shugaban jam'iyya a gurin katin yake faɗa, to malam ya shigo jam'iyya yanzu, saboda haka malam ya sani za a zo kamfen a yi kiɗa, malam ya tashi tiƙa rawa. A gaban shi ya faɗa, mutane na ji, kilif ɗin na yawo, ƙila kai ka gani ko? To in ko abin da zai kai malami sai ya zubar da ƙimar da Allah ya bashi, to wallahi a kiyaye wannan. An gane Hausan ai, tunda dai ba la ilaha illallahu ce ba, ba Muhammadu Rasulullahi ba ne. Domin Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana cewa waltakun minkum ummatun yad'una ila alkhairi Ya kamata lalle a cikinku akwai mutane waɗanda suke kiran mutane zuwa ga aikata aikin alheri, wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkari, suna umarni a kyakkyawan aiki, suna hani daga mummunan aiki. Yan saboda Allah, babban mutum ya tashi a podium yana rawa, malami na addini, saboda Allah ma'arufu ne ko munkaru ne? Munkari ne, kowa ya sani. Saboda ya kamata malamai su kiyaye wannan. Kuma waɗanda suke cewa a'a, ai malamai su shiga, to tsaya. A baya an yi zamani da Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. Shehu Ibrahim ya samu karɓo da duk ƙasar da ya je shugaban ƙasar ke tare shi. Bai shiga siyasa ba, amma yana ba shugabanni shawara su abin da ya kamata. A nan gida Najeriya mun yi su Malam Abubakar Gumi, ya shiga siyasa? Mun yi Shehu Nasiru Kabara, ya shiga siyasa? Mun yi Sheikh Ɗahiru Bauchi, ya shiga siyasa? Su Professor Haliru Binji sun shiga siyasa? Amma za su gaya ma waɗanda suke siyasan gaskiya, za su gaya ma waɗanda suke shugabanci gaskiya. Saboda haka ya kamata malamai su kiyaye mutuncin kansu. Ya kamata malamai su san shiga siyasa da hayaniyar 'yan siyasa ba nasu ba ne. In an baka wani mukami ba na takara ba, ba na zaɓe ba, wanda kake ganin za ka iya aikata aikin alheri, falillahi alhamdu, kana iya ansa ka aikata aikin alheri. Ko mun ga irinsu daban-daban waɗanda sun samu mukamin sun aikata aikin alheri. Amma siyasar Najeriya ta yanzu, maganar gaskiya, ba ta malamai ba ce. Amma muna neman mutanen ƙwarai. Ai ba malamai ba ne kaɗai mutanen ƙwarai. Akwai mutanen gari da in ka ba su amana za su riƙe maka. Misali, yanzu da na kawo Makarfi sanda ya gwamna, a cikin manyan mutane ni wanda na sani a ƙasan nan, in ka ce na faɗi mutum uku wanda in sun yi alkawari ba sa saɓawa, to a cikinsu tabbas gwamna Makarfi zai zo. Ban taɓa ji ko na ga inda ya alkawari ya saba ba, bai taɓa ba. In ya ce e, ba zai taɓa ce ma a'a ba, ko da naman jikin shi zai yanka. In ya ce maka a'a kuma ba zai ce ma e ba. To akwai mutane irinsu masu alkawari, masu kamanta gaskiya, masu amana. Amma malami ya bar karantarwa ya tsaya takara, yana hawa mumbari yana ƙarya a gaban mutane, an san ƙarya ce, yana kare wani abu na ra'ayin wasu, gaskiya wannan ba daidai ba ne. Wa ma kana lil mu'mini liyanfiru kafatan, bai kamata muminai su watse ga baki ɗaya ba. Falaula nafarun min kulli firqatin minhum, ko da an sami mutane daga kowane ɓangare na cikin muminai, li yatafaqahu fi dini, su je su fahimci addini. To an sun fahimci addini sai su me? Walan zuru qawmum izarji'u. Kaji Allah ya ce su ma mutanen su wa'azi in sun koma gurin su. Saboda haka malamai su gaya ma shugabanni gaskiya, su faɗi gaskiya, ba sai sun shiga ba. Allah ya datar da mu. Abin da muka yi daidai a karatun mu, Allah ya ba mu ladan shi. Abin da muka yi kuskure, Allah ya yafe mana. Yau zai zama shine mun rufe karatun mu kenan ko, sai kuma karatun Ramadana insha Allah. Amma ranar Juma'a mai zuwa, ba ta rana ita yau kenan, to sai mu hataman wutar ya din ko, saura baiti huɗu kenan ko, to sai mu hatama ranar insha Allah. Allah ya datar da mu, Allah ya ji kan mahaifin mu, Allah ya musu rahama, Allah ya sa mu cika da imani. Dukkan marasa lafiya a duk inda suke, Allah ya ba su lafiya, Allah ya ƙara mana arziki zahiri da baɗini, Allah ya ƙara mana yalwa, ya ƙara mana wadata. Albarkacin bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadil fatih lima ughliq wal hatim lima sabaqa nasir bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ajib du'ana. Alhamdulillah. Amin, amin. Malam Ibrahim, maganan da na ji ana ta yi ne ya kamata.